Kafin a ji abubuwan da muke tafa da su, ga Aisha da kanin labarai.
To Hauwa, sakataren ma'aikatar harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya kai ziyarar aiki ƙasar Saudiya. Kafar watsa labaran Lebanon ta ruwaito cewa an kashe wata mata, sannan wasu mutane da dama sun yi rauni a jiya a ranar Litinin. Sannan shugabannin yankin Tigray na ƙasar Habasha sun yi kiran da a yi cikakkiyar aiwatar da yarjejeniyar da aka cimma a Pretoria, wadda ta kawo ƙarshen tashin hankali tsakanin gwamnatin tarayyar Habasha da 'yan tawayen Tigray a 2022.
Kanin labaran kenan. A cikin shirin na yanzu za ku ji cewa biyo bayan wani hadarin jiragen yaƙin Najeriya da suka kai kan wasu, wato wani hari da biyo bayan wani hari da jiragen yaƙin Najeriya suka kai kan wasu 'yan ta'adda da ya shafi wasu bayan Allah fararen hula a jihar Katsina, rundunar mayaƙan saman ta fara binciken ainihin abin da ya faru.
Ya kamata a ce ayyukan tsaro suna ba wa mutane kwanciyar hankali, kariya daga dukiyarsu da rayukansu.
Muna kuma tafi da tattaunawa da jagorar ƙungiyoyin mata na tabbatar da zaman lafiya da haɗin kai a Nijar, Hajiya Rabi Jibo Magaji, dangane da soma-soman koma mulkin farar hula a Nijar ɗin, yadda ta gudanar da babban taron ƙasa.
Da farko dai wanga gamuwar da aka yi, babu wanda zai ce bai kamata a gama, tunda abu ne da 'yan ƙasa sun jima suna tsime.
Sai a biyo mu a cikin shirin domin jin ƙarin bayani akan waɗannan da ma sauran rahotanni da ke tafi. Kamar kowace ranar Talata, yau ma muna tafe da shirin Tsaka Mai Wuya, inda a yau shirin zai tattauna batun ɗage babban taron karatun Alkur'ani mai girma da aka shirya yi a Abuja, babban birnin Najeriya.
Ai farko ba cewa aka yi ma an kwatanta shi da musabaka ko an kwatanta shi da ainihin wa'azin ƙasa, duk ba wannan ba. Duk waɗannan wasu hujjoji ne da ake nema a bashi kariya a wanke abin.
To amma yanzu sai a gyara zama a saurari kashin farko na labaran duniya.
Jama'a masu sauraro, Assalamu alaikum, ga labaran duniya. Sakataren ma'aikatar harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya kai ziyarar aiki ƙasar Saudiya jiya Litinin domin tattauna sulhu, wato tattaunawar sulhu akan rikicin Isra'ila da Hamas da kuma batun makomar Zirin Gaza bayan an daina yaƙin. Sabon babban jami'in diplomasiyyar Amurkan ya gana da yariman Saudiya Muhammad bin Salman da ministan ma'aikatar wajen ƙasar Faisal bin Farhan. Gabanin tattaunawar tasu, ana kyautata zaton cewa tattaunawar tasu za ta mai da zato tattaunawar da za su yi zai karkata akan furucin da shugaban Amurka Donald Trump ya yi cewa zai mai da Falasdinawa miliyan 2.3 da ke Gaza wasu ƙasashe da ke makwabtaka da su, sannan Amurka za ta sake tsara yankin da ke gabar teku Mediterranean sannan ya zama mallakinta. Ƙasashen Larabawa da ita kanta Saudiya sun ƙi amincewa da wannan shirin na Trump, sannan sun ci gaba da ba da goyon baya ga kafa ƙasar Falasɗinu mai cin gashin kanta da zai wato wanda zai yi aiki tare da wanda ya hada da Gaza baya ga ƙasar Isra'ila. Kafar watsa labaran Lebanon ta ruwaito cewa an kashe wata mata, sannan wasu mutane da dama kuma sun ji rauni jiya, wato ranar Lahadi, yayin da dakarun Isra'ila suka buɗe wuta wa wani rukunin mutane da ke yunkurin komawa ƙauyensu Haula da ke kudu maso gabashin Lebanon. Nan take sojojin Isra'ila ba su fitar da wani bayani a game da lamarin ba, wanda ya faru wuni 2 gabanin wa'adin yarjejeniyar tsagaita wutar da ta yi sanadin dakatar da rikicin bayan nan, wato bayan nan tsakanin Isra'ila da mayaƙan Hezbollah a ƙarshen watan Nuwamban bara. Ƙarshen watan Janairu ne ya kasance ainihin wa'adin yarjejeniyar, amma Isra'ila da Lebanon sun amince su tsagaita wa'adin, wato su tsawaita wa'adin zuwa ranar 18 ga watan Fabrairu, sa'o'i kafin su amince da tsawaita wa'adin a ranar 27 ga watan Janairu. Ɗaruruwan mutane ne masu zanga-zanga a suka yi yunkurin shiga ƙauyen, wato ƙauyukan da har yanzu dakarun Isra'ila suke zama a cikinsu, inda suka buƙace su janye, sannan wato dakarun Isra'ila suka buɗe wuta a wurare daban-daban tare da kashe sama da mutane 20. Har yanzu babu wani tabbaci ko Isra'ila za ta janye gaba ɗaya daga yankin yau Talata. Shugabannin yankin Tigray na ƙasar Habasha sun yi kiran da a yi cikakkiyar aiwatar da yarjejeniyar da aka cimma a Pretoria, wadda ta kawo ƙarshen tashin hankali tsakanin gwamnatin tarayyar Habasha da 'yan tawayen Tigray a 2022. A taron Tarayyar Afirka da aka yi a ƙarshen mako a Addis Ababa, babban birnin ƙasar Habasha, inda ƙungiyar ta fitar da wani rahoto game da yarjejeniyar. Manyan shugabannin Tigray biyu waɗanda suka kamu, wato waɗanda kuma suka kasance abokan gaba a siyasance, sun yi kira ga Tarayyar Afirka AU da ta sa ido kan batun aiwatar da yarjejeniyar. Yarjejeniyar da AU ta taimaka a cimma, wadda aka kammala a watan Nuwamban 2022, ta tanadi kawo ƙarshen tashin hankali da mayar da mutanen da aka raba su da muhallansu, kwance ɗamara, ci gaba da ayyukan jin kai da kuma maido da harkokin jama'a kamar yadda suke a baya. To, ana shan labaran ne daga nan sashin Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
An jima kaɗan Aisha za ta sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Kafin nan yanzu bari mu je ga wakilin Hassan Maina Kaina a Abuja, Najeriya, inda ya shaida mana yadda biyu bayan wani harin da jiragen yaƙin Najeriya suka kai kan wasu 'yan ta'adda da ya shafi wasu bayan Allah fararen hula a jihar Katsina, rundunar mayaƙan saman ta fara binciken ainihin abin da ya faru.
Babban hafsan hafsoshin rundunar sojojin saman Najeriya, Air Marshal Hassan Bala Abubakar, ya ba da umarnin gudanar da cikakken bincike dangane da mutuwar wasu faran hula guda shida a jihar Katsina bayan da wani jirgin yaƙin sojin saman Najeriya ya kai farmaki akan wasu gungun 'yan bindiga daɗi. In za a iya tunawa dai, mutanen ƙauyen Yanni da ke gundumar Zakka a ƙaramar hukumar Safana ta jihar Katsina sun ce biyo bayan wani farmakin jirgin yaƙin Najeriya sun yi hasarar mutane shida, yara uku, wani mutum guda, sai kuma mata guda biyu. Da take ba da nata bahasin, hedikwatar rundunar sojojin saman Najeriya ta ce a wannan rana 15 ga watan Fabrairun wannan shekara ta samu kiran kai ɗauki na gaggawa yayin da 'yan bindiga daɗi suka kai samame a wannan yanki, inda suka kashe 'yan sanda guda biyu da 'yan sa kai guda huɗu, kana 'yan bindigar suka ɓoye a tsaunin da ke kusa da ƙauyen na Yanni. Isan jirgin yaƙin ke da wuya ya auna 'yan bindigar kuma ya yi rugurgu da su. A wata sanarwa da ya aiko mana, kakakin sojojin saman Najeriya, Air Vice Marshal Olushola Akinboyewa, ya ce bayanan da suka bullo daga bisani kuma da ke nuna farmakin ya rutsa da wasu faran hula abu ne da ke tayar da hankali. Kuma rundunar sojin saman Najeriya na ɗaukar wannan batu da matuƙar muhimmancin gaske, sannan za ta yi binciken menene ma abin da ya faru. Mayakan saman Najeriya sun ce wannan batu abu ne mai taba zuciya, amma yana da kyau a bar shi a matsayin zargi tukunna har sai an gudanar da bincike. Tuni dai ƙungiyar Amnesty International ta fidda sanarwa akan wannan al'amari da ya faru a jihar Katsina. Shugaban ƙungiyar a Najeriya, Malam Isa Sanusi, ya mun karin bayani.
Ya kamata a ce ayyukan tsaro suna ba wa mutane kwanciyar hankali da ƙara ba su kulawa da kariya daga dukiyarsu da rayukansu. To amma idan har aikin tsaro ya koma kullum sai ya hada da rasa rayukan fararen hula, to wannan ya zama bala'i kuma ya zama masifa da ya kamata gwamnati ta duba.
Cikin dai shekaru 4 da suka gabata, farmakin sojojin saman Najeriya ya shafi fararen hula har sau 12 a jihohin Nasarawa, Borno, Yobe, Zamfara, Sokoto, Katsina da Kaduna. To shin wai me ke faruwa ne? Rashin kwarewa ne a fannin aikin koko menene? Eya Komodo Baba Gama mai ritaya tsohon hafsa ne a rundunar sojin saman Najeriya.
Ba wanda zai so domin ya je ya kare al'ummansa da jama'ansa sannan kuma ya juya ya kashe su. Wannan ba daidai ba ne, kuma mutane masu daina wannan tunani. Ba abin daɗi ba ne ƙwarai da gaske, abin bakin ciki ne. Wannan ba zai zamanto su dakarun sojojin sama ya zamanto ba rashin kwarewa ba ne. Suna da kwarewa ƙwarai da gaske, suna da training. Sannan kuma abin da nake so mutane su gane, a kai zuciya nesa, tunda shi shugaban rundunar sojojin sama ya Marshal Hassan ya sa a yi bincike, saboda haka mutane a kai zuciya nesa a jira.
Bincike dai koma menene, a cewar wani tsohon hafsa a rundunar sojin saman Najeriya, Wing Commander Musa Isa Salman, to yana da kyau ake sanar da jama'a abin da aka binciko yayin da duk irin haka ta faru.
Kirana ga su hukumomin rundunar mayaƙan sama shine cewa sanda irin wannan abun ya faru, idan aka yi binciken, a dinga gaya ma jama'a menene aka bankaɗo, me aka samu, wane ne ke da laifi, kuma wani irin hukunci aka ɗauka akan waɗanda ke aka samu da laifi.
A baya dai Najeriya ta fuskanci matsalar samun makamai domin manyan ƙasashen duniya a wancan lokaci suna kin saidawa Najeriya kayan yaƙi bisa tuhumarta da batun kare haƙƙin bil'adama da kuma ire-iren wannan hare-hare da ake kaiwa da a galibi jami'ai ke cewa na kuskure ne.
Hassan Maina Kaina, Muryar Amurka daga Abuja, Nigeria.
To madalla, an gaida Hassan Maina Kaina da wannan rahoton. Masu saurari, ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC kai tsaye. Ana iya sauraron shirye-shiryen da suka gabata a shafukan sadarwar Facebook, X da Instagram. Ga ci gaban labaran duniya.
Kakakin Majalisar Ɗinkin Duniya Stéphane Dujarric jiya Litinin ya ce har yanzu Sudan tana cikin wani yanayin jin kai mai matuƙar tada hankali. Rabin al'ummar ƙasar suna fuskantar tsananin ƙarancin abinci sanadiyar yaƙin basasar da ake yi a ƙasar. Dujarric ya gana da manema labarai a shalkwatar Majalisar Ɗinkin Duniya a birnin New York, inda ya ce mun damu matuƙa musamman a game da irin tasirin da tashin hankali ya yi kan rayuwar fararen hula, wato fararen hulan da ke ciki da kewayen sansanin 'yan gudun hijirar Zamzam da ke Alfashar, babban birnin arewacin Darfur. Bayan ta'azzarar tashin hankali da wato tashin hankalin da aka samu a Zamzam cikin makon da ya gabata, kimanin mutane 5,500 ne suka rasa matsugunansu sannan suka nemi mafaka a yankin Shamal Jabal Marraha tsakanin wato da ke tsakiyar Darfur. Zamzam ya kasance ɗaya daga cikin wuraren da suke fama da fari muraran, in ji Dujarric. Adadin sabbin mutanen da suka rasa mahallinsu a Shamal Jabal Marra a halin yanzu ya zarta 120,000 bisa bayanan hukumar ƙasa da ƙasa mai sa ido akan al'amuran ƙaura. Akalla mutum 9 ne suka mutu a sanadiyar wani yanayi mai tsanani da ake fama da shi a Amurka, wanda ya hada da mutane takwas a jihar Kentucky. Shekaran jiya Lahadi, gwamna Andy Beshear ya ce an ceto ɗaruruwan mutanen da wato mutane daga ambaliyar ruwan da ta auku bagatatan. Beshear ya ce da dama daga cikin mutanen da suka mutu 'yan jiharsa ne, ciki har da wata uwa da ɗanta mai shekaru 7 waɗanda suka mutu bayan da motarsu ta makale cikin ruwa. Ya yi wa mazauna wurin gargaɗi su kiyaye kan tituna. Sannan sauran sassan Amurka su ma suna fama da matsanancin yanayin hunturu.
Aisha Mu'azu aka saurara da labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. A kwanan nan ne hukumomi a jamhuriyar Nijar suka fara gudanar da wani babban taron ƙasa a wani abu da ake kallo da su mai da ƙasar ga tubar mulkin demokradiyya. Akan haka ne na tattauna da mai fafutuka kuma shugaba ta wata ƙungiyar haɗin kan ƙungiyoyin tabbatar da zaman lafiya da tsaro a Nijar, Hajiya Rabi Ajibu Magaji, kan yadda mata 'yan gwagwarmaya da 'yan siyasa ke kallon wannan taro da shirin rawar da matan za su taka nan gaba a fagen siyasar ƙasar.
Da farko dai wanga gamuwar da aka yi, babu wanda zai ce bai kamata a gama, tunda abu ne da 'yan ƙasa sun jima suna tsime. Suna jira a ce an wannan gamuwar da za ta sa a fara a sai inda aka nufa kuma. Tunda an kwan biyu duka cikin tunda aka yi juyin mulki, kowa bai san ba ina ne za a ana gani dai a ce yau gobe yau gobe, har dai yanzu dai kwanci tashi, yanzu dai haƙuri ya kawo an aka fara wannan taron wanda zai sa kasanmu a huddo maganganu duka, a huddo tsari na mulkin ƙasa nan da shekaru na gaba. To, zancen mata ni a waje na, a cikin kuma gani na, abu ne mai ci mana tuwo a ƙwarya, maganin mata a Nijar.
Na'am.
Yanzu tana ba a yi zance abin da ni dai nake tsime da wannan taron. Ya zamanto in aka kare zancen mata a bashi muhimmanci, tunda kowa ya san latin da ake siyasa, kuma ba ma ba latin da ake siyasa a yanzu ma cikin wanga bayan an yi juyin mulki da ana cikin mulkin soji. Mata sun yi rawa sosai, an gani, kowa ya sani. Sun ba da haɗin kai, sun huta, sun tsaya, sun kulle zanin su, sun yi aiki da yawa. Sun gwada ma magabatanmu suna tsaye bayan su.
Na'am.
To yanzu kenan ni abin da nake jire wannan taron ya huɗu a ba mace guri mai mahimmanci. Tunda ban san ba kuna tune da aka da soja suka zo su ministry na mata.
Na'am.
Soke shi aka yi. Aka soke shi da ana ta za a sake, za a sake, har yau ba a sake, kusan shekara 2 yanzu. Mata ba su da ministry. Kenan ina fatan yanzu abin da za a yi a wannan kwana 5 kin, ko da wani a waje na kwana 5 ya yi kaɗan a zancen Nijar. Amma dai ya kamata an aka da mata a samu magana mai muhimmanci za a yi akan zancen mata.
Haka.
Akwai wani zancen kota da wani duka wanda daga baya in aka diba ba a kula mishi. Sai a ce mata gashi suna da kaso kaza, in an ba su kasan ma ba wani ban magana kirki gare su ba, ba wurin shuraren su ba ake.
Kamar an mai da mata su ne in sun aka zo in ana siyasa su zo su yi waƙe-waƙe, su kyara ma maza abinci. To ni kuma a gani na ba shi ba ne aikin mata. Kuma ina so wanga tunda shine aiki na ni zancen security.
Na'am.
A ba mata shi ma gurin su.
Fannin samar da tsaro kenan?
Fannin tsaro shi ma mata a ba su guri sosai. Kamar wanga kandawa ga ta tambaya resolution ɗin nan 3025 1325 da ta ce mata a ba su muhimmanci a cikin harkar tsaro.
Na'am.
Ya kamata a ba ta muhimmanci tunda an yi plan d'action ya mutu, aka ƙara yi, yanzu ya mutu, ba a yi ba komi. Kenan ina fatan wanga taron a fito da zance wanda ya zamanto mata an ba su gurin su, kuma a ce su zo su yi taka rawa. Ba rawa ba wanda za a zo a yi rawa a watse a bar mu. Rawa wanda in muka faɗi za a shurare mu. Ni shine nake tamani, nake tsime da wanga tara. Kin ga yanzu sai a ce yanzu an ba mace minister. Me minister ba na aiki ba take.
Eh.
Kurin je kana aika ce. Kenan ya kamata a ba su minister, ko aka ba su minister a ba su guri na kirki. Ba gurin yin za a yi wasa ba a koma gida a zamana.
Kina ganin ƙasar ta shirya ga koma turbar demokaradiyya?
Ai hajiya, ba ƙasa take shirya ba. Ba ƙasa ba ta shirya, mutanen da suke cikin ta su ya kamata su shirya.
To a ce kun shirya kenan, Hajiya?
Ya kamata a shirya. A ni a gani na mutane sun shirya, wasu sun shirya, wasu ba su shirya ba.
Hajiya Rabi Ajibo Magaji kenan a hiranmu da ita ta wayar tarho. Sai a ci gaba da bibiyar shirye-shiryenmu domin jin ƙarashin tattaunawar. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Ashe an dakatar da babban shirin na gudanar da babban taron makaranta Alkur'ani a Abuja? Me yasa?
Na tambayi Bala Isa, anya ba yawan sukar taron da wasu ke yi ba ne ya sa ɗaukar matakin?
Tsaka mai wuya.
To in dai musabaka za a iya yi a matsayin halal, ta halatta a yi musabaka, to lallai wannan ma conference ya halatta a yi shi, domin Qur'ani za a karanta a can, nan ma Alƙur'ani za a karanta.
Ai farko ba cewa aka yi ma an kwatanta shi da musabaka ko an kwatanta shi da ainihin wa'azin ƙasa, duk ba wannan ba. Duk waɗannan wasu hujjoji ne da ake nema a bashi kariya a wanke abin su zo su yi da irin nasu. To Qur'ani akwai gargajiya ne a cikinsa?
Jama'a, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da saduwa da ku a wani sabon shiri na Tsaka Mai Wuya. To nan gaba kaɗan za mu kawo muku rahoto game da dalilan da suka sa aka janye wannan ko kuma aka dakatar da wannan shiri na gudanar da wannan taro na mahalarta da makaranta Alkur'ani mai tsarki, wanda ya kamata a ce Asabar ɗin da mai zuwa aka yi shi ko kuma za a yi shi Abuja. Sai dai dakatar da taron bai sa aka daina samun saɓanin ra'ayoyin mutane game da shi ba.
Assalamu alaikum. Sunana Muhammadu Sani. Ina mai murna da alfaharin taron Alkur'ani mai girma wanda za a yi ne domin a tara 'yan uwa mahaddata Alkur'ani domin samun ci gaba da haɗin kai da zaman lafiya a wannan ƙasa tamu mai albarka.
Sunana Dr. Kabiru Ɗanladi Lawanti, malami a sashen koyar da aikin jarida na Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria. Taro ne wanda yake bayar da asali addini, ba wanda zai kawo maka shi a addinance. In malaman Izala za su zo su yi taro irin wannan, to ban ga dalilin da yasa za su ringa ainihin cewa maulidi haramun ne, maulidi kafirci ne, maulidi bidi'a ne da sauransu ba. Duk malamin da ya biya wajen siyasar Najeriya, ina tabbatar maka zai zubar da mutuncin kansa.
Yanzu yanzu dai duniya ta ji cewa an dakatar da wannan shiri na kawo dubban mahalarta ko kuma makaranta Alkur'ani mai tsarki a cikin babban filin wasan Najeriya da ke Abuja. Kuma yanzu yanzu ba ba da wata sabuwar ranar lokacin da za a yi shi ba. To shine wakilin na can Abuja, Nasiru da Malika, ya kutsa cikin sakatariyar wannan taro din ya tambayi shugabanta.
Bala Isa, anya ba yawan sukar taron da wasu ke yi ba ne ya sa ɗaukar matakin?
Ba sukan mai suka, sukan ba zai hana mu aiwatar da abin da muke so mu aiwatar ba, illa ma sukan yana ya zaburar da mu ne don mu samu kyakkyawan shiri, amma ba suka ba ne ya sa mu muka dakatar da wannan. Don mai suka ma bai san manufar abin ba, inda ya sani da ba zai sukan ba.
To a gaishe ka, Nasiru. To har yanzu dai shi Nasiru ne za mu bar wa ragama ɗin domin zai ci gaba da kawo mana kashi na biyu na muhawarar da ya shirya tsakanin manyan kusoshin wannan ƙungiya ta Izala, ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da ke shirya wannan taro ɗin, wato wanda za su tattauna kan wannan ko kuma za su yi muhawara kan wannan taro. Ina muku maganar Malam Ibrahim Aliyu Kaduna, sakataren ƙungiyar malaman Izala, da kuma Malam Ibrahim Duguri, shugaban majalisar malaman Izala din a can Abuja. Za su taɓa abubuwa da dama a cikin wannan muhawarar ta biyu da za su kawo mana a yau. Ɗaya daga cikinsu shine cewa shin a Najeriya ne aka taɓa irin wannan kawai?
Wannan kalma al-mu'tamar ko convention abu ne wanda an kasance ana yin shi a sauran ƙasashen musulmi na duniya. Misali, al-mu'tamar ad-duwali asani wanda aka yi Na ainihin tatawirin darasatil Qur'aniyya wanda aka yi shi ranar 1 ga watan 3 2015. Ɗaya ne daga cikin tarurruka da aka yi dan Alƙur'ani. An yi al-mu'tamar Alƙur'ani as-sadis, shi ma wanda aka yi shi a Gaza, shi ma mu'tamar ne na Alƙur'ani. An yi Third International Conference on Quran and Sunna. Duka wannan ina son in kawo cewa mu'tamar taro ne da ake yi domin Alƙur'ani. Wala Allah mu nan ne ba a taɓa yi ba, amma an yi nisa ana yin sa a duniya, ƙasashe daban-daban suna gabatar da ainihin wannan mu'tamar na ainihin Alƙur'ani. Don haka karatu a taru a karanta Alƙur'ani ko taruwan mahaddata Alƙur'ani don karanta Alƙur'ani kamar yadda ake yi a musabaka. To in dai musabaka za a iya yi a matsayin halal, ta halatta a yi musabaka, to lallai wannan ma conference ya halatta a yi shi, domin Ƙur'ani za a karanta a can, nan ma Alƙur'ani za a karanta. So shi ma wancan yadda wancan ya halatta, shi ma wannan ya halatta.
A Malam Ibrahim Aliyu Kaduna, wato na lura kana so ka ce wataƙila bakon abu ne a Najeriya, shi yasa wasu suke cewa ba daidai ba ne. Malam Ibrahim Duguri, ina zuwa, bari za mu dawo. Za mu dawo za mu yi wannan magana. Malam Ibrahim Duguri, duba mana, na ga ɗazu kana, na ji kana magana akan sunan. Shin ambatarsa da farko da aka yi na festival, wato wani babban buki, kafin a dawo a kira shi convention, shine yana daga dalilan da ya sa kuke kin jinin wannan taro, ko kuma akwai wani ƙarin dalili ne?
Man Nasiru, ni gaskiya shi ƙanina ko ɗan uwana ko abokina Malam Ibrahim Kaduna ya ban mamaki. Sani na da shi wanda yake ba wa sunna kariya, amma ya zo yana wasu maganganu wanda yake kamar ba shi ba ne da aka san shi ɗin nan, abun da ban mamaki. Ina so cikin tambayoyin da na yi masa ya kawo mu'tamar da kalmar Larabci shine convention. Sannan kuma ai akwai maharjan wanda na yi mishi tambaya a kai, duk waɗannan suna iya amsawa. Sannan idan Malam Ibrahim ya ce wai Annabi sallallahu alaihi bai je wa'azi irin wa'azin ƙasa wadda ake ja masa baki ko aya yana fassarawa ba, to sai in ce a matsayin shi na almajirin ilimi, to ina ji bai kamata wannan kalmar ta fito a bakinsa ba. Sannan kuma ba za ka kwatanta wannan abun da ake yi da musabaka da ake ba. Shi ya sani hadisi ne daga manzo sallallahu alaihi wasallama cewa mu ladabtar da ko mu karantar da ɗiyanmu wato ainihin littafin Allah, baya ga sauran abubuwan da aka ce mu karantar da su sun manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ahalin gidansa da kuma karatun Alkur'ani. To shi wannan, in dai za mu gaya wa kanmu gaskiya, ai farko ba cewa aka yi ma batun an kwatanta shi da musabaka ko an kwatanta shi da ainihin wa'azin ƙasa, duk ba wannan ba. Duk waɗannan wasu hujjoji ne da ake nema a bashi kariya a wanke abin. Amma ai bayanin da aka yi shine za a kira masu karatun Yarbawa su zo su yi da irin gargajiyansu, masu karatun gargajiya na Warshu su zo su yi da irin nasu. To Qur'ani akwai gargajiya ne a cikinsa? Idan yana batun convention da aka yi, ina.